Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Wata babban motar ɗaukan kaya ce ta kaɗe Immaculate Okochu kuma ta mutu har lahira bayan ta wallafa hotunanta tare da sanar da aurenta a shafinta na Facebook ranar Litinin. Matashiyar 'yar shekara 24 ta mutu ne a ranar 12 ga watan Agusta a kan titin Badore a yankin Lagos Island. Wata babbar ƙawarta ce ta sanar da BBC Pidgin da mutuwar Okochu, wacce ta ce ta mutu bayan an ruga da ita asibiti. Matashiyar na shirin bikinta ne da za a yi a watan Oktoba shekara ta 2020. To jama'a, kun ga yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake gudanar da ikonsa a lokacin da ya ga dama, kuma alkawarinsa ne cewa shi ne mai iko akan komi na duniya, domin shi ne mahaliccin sammai da ƙasai. Kazalika shi ne wanda yake fitar da busasshe daga ɗanye, yake fitar da ɗanye daga cikin busasshe. Kazalika Allah dai Wahidul Ƙahhar shi ne wanda yake fitar da rayayye daga cikin macecce, macecce daga cikin rayayye. Da yawa za ku ga mutum salin alin cikin walwala da jin daɗi, yana tafiya yana cikin nishaɗi, amma fa lokacinsa ƙalilan ne, rayuwarsa ba ta da tsayi, amma bai sani ba. Wasu sukan durƙufa wajen saɓa wa Allah da yi wa dokokinsa karan tsaye, ba su san cewa ba su da dogon zango a cikin wannan duniyar ba. Shi sa muke kawo dukkan wani abu da ya jibanci abin da ya jibanci ayoyi ko kuma mutuwa da ake yi, musamman ga matasa, domin da yawa daga cikin matasa sun yaudari kansu ganin mutuwa wai tamkar ta tsofaffi ce kaɗai. To shi sa muka durƙufa wajen kawo hakan ba don komi ba, don yake zama izina ga matasa. Idan ke mace ce, za ki ga wata ma wala Allah bata kai ki shekaru ba, kuma Allah ya karɓe ta, kuma tana da tarin buri. Kamar irin mutuwoyi da muka kawo muku, wata ta gama digiri, Allah ya karɓe ta, wata kuma ta gama komi an ba ta ofar aiki, Allah ya karɓe ta, wata kuma ta gama sabis ta dawo ana shirin nema mata aiki, Allah ya karɓe ta, wata kuma tana shekarar ƙarshe a ɓangaren karatun likitanci, Allah ya karɓe ta. Haka dai aka Allah yake lamarinsa. Wata an sa mata rana ko kuma an sa masa rana, ana jira ana ƙidayawa, amma Allah sai ya karɓi rayuwar ɗan adam. To wannan rayuwar abin dubawa ce, amma fa ga masu hankali. Ko da yaushe mahangarmu ta kasance mahanga ce da take lissafa duniya, ba iya duniyar ba har ma da ƙiyama. Domin mutuwan nan muna faɗi muna ƙara maimaitawa, ba ta cewa assalamu alaikum wane, na zo na ɗauke ka, ko kuma ta baka abin da ake kira notice cewa ranar kaza ka shirya zan zo in ɗauke ka, balle ka ce ka shirya kafin zuwanta. Bagatatan take zuwa ta tafi da ɗan adam babu jin.